In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki ta lafiya sarkin dala.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Malam Sani?
Na Malam Haruna?
Kwana biyu.
Wallahi ina gajiya. Wala alhamdulillah ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Kwana biyu.
Wallahi ku kwana biyu.
Na ji Malam Sani an ce kana neman lafiya shine na tubo in ji.
Wallahi alhamdulillah lafiya lau wallahi. Dama ka san yar wajena tana auren deputy gwamna. To kuma yanzu ta samu shiga a masarauta.
To.
Har ma saboda shiga ta samu ni ake nema za a yi wa sarkin malamai.
To.
Na masarautar Dala.
To.
To saboda haka shi ne ke son dama in kira ku ku aminai yan uwa abokan arziki dan in sadar da ku wannan abin da.
A wannan abin alheri ne ko me.
To wannan shine dalili.
Wannan dalilin ne sa gaskiya kan.
Ko sai a
taya muna taya kan murna wannan abubuwa guda biyu amma ta na auren ne ga kuma wannan naɗin sarauta za a yi maka.
Wannan gaskiya Wannan shine abin da Wannan gaskiya ne.
sarkin malamai ai abin mu duba ne. yake nan nasu. Amma Malam Sani ka san fagarin nan ga malam na hayi baka ganin ba za ku samu ƙalubale da shi ba kuwa?
Malam babba na hayin namu nan shi kake magana?
Ƙwarai kuwa. Ka san kuna ganin kar ku samu wani abu da shi kuma gashi an ce malami ne shi.
To haka abun yake. To amma dai wannan magana da kai magana nan haka take. To amma mu yanzu fa mu muka samu dama. Ka kaddara yanzu ka duba gani ya ta auren dufuti gwamna kuma ga ta tashi gaba sarauta. Ko shi ya samu wannan damar sai ya amfani da ita. Kaga ina zuwa ka gani ma ba zan saki wannan damar ba. Zan iya amfani da ita.
Kashin tsarin ku na malaman ne shine nake gani duk da damar ta zo abin da ake gani mu'amala da ke tsakanin ku da shi. To ka gani ga kuma abun nan naku ne ga yanda ake mu'amala ku da ke tsakanin ku da shi shi ake duba.
To idan abin da ya kamata shi idan ya biyo ta wata hanya to mu muna da kuma hanyar da za mu karo wata hanyar. Idan kuma ya biyo hanya ta wadda ake so to muna tare da shi. Na tabbata kuma wataƙila idan ya je ni za a yi wa sarkin malaman nan to wataƙila ko da abin zai dame shi zai kasa.
To Allah kyauta. Ai ka san sai ka daddure kuwa ka dinga yin tsayuwar dare domin ka kare da abin nan nasu. Duk abin da za a ci an nemi sarauta tsayuwar daren nan sai ka yi ta.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah dama ita tsayuwar dare tun kafin mu samu wannan sarautar dama muna yi. Kuma muna ƙoƙari muna roƙo ga Allah subhanahu wataala da ya kare mu daga dukkan wata fitina.
To To wallahi ni an ce da dan je daurin aure a gidan dare.
insha Allah. Ha to ai ni ma yanzu ɗin nan daga wannan abin da muka yi da kai yanzu can ni ma nake son tafi. Eh to sai mu je gaba ɗaya to madalla. Masha Allah. To madalla.
Haba Rumaisa, wallahi ba zai yi ba. You kept me here waiting for you for how many minutes? I've been here. Kin je can kin je kin zauna. Me kike yi ne a ciki?
Kwalliya mana, kwalliya na tsaya yi.
Kwalliya? Kwalliya ce sai an tsaya an bata lokaci tun yaushe na kira ki na ce ina nan. Kin bar ni ina ta jira.
Baka ga kwalliyar da ni ba ne wai ban yi kyau ba ne?
A'a, na gani mana kin yi kyau ni ba shi ne a gabana ba. Magana na zo da ita za mu yi.
Allah ya sa ni dai ba maganar saukan alƙur'anin nan ba ne.
To idan maganar sauka alƙur'ani ce Rumaisa ke kin ga ku? Ran nan sai da muka magana nan da ke. Tsaya yanzu kin ci gaba da bitan ko ba ki ci gaba?
Na ci gaba dai ina yi jefi jefi.
Jefi jefi? A ina kika tsaya yanzu?
Dan Allah tsaya da bitan nan. Wai dan Allah ban yi kyau ba ne ba?
Ni fa ban ce bai kyau ba, kin yi kyau. Na gani kuma na yaba, but let's back to business. Ga abin da nake muke magana, maganan sauka muke yi.
Ku sai ta yin abu don ku amma ba za ku ce komai a kai ba.
Wani irin abu da mu? Kwalliya ce fa kin fito na ce kin yi kyau ko ba haka ba? Wani abu ke son ƙara faɗa bayan haka?
Yanzu dai bau wannan ni ma dama ina neman ka.
To gani a ki ce za mu ce ta tadda mu je mu. Ina jin ki.
Kai ma abin da ya Salim ya gaya wa Nafisa shine kai ma ka zo ka gaya min ba za ku yi aure yanzu ba?
As if you caught my mind. Thank you. Exactly. Abin da kenan na zo ma nake son mai magana kai, saboda mun riga da mun yi magana da Daddy akan ya mun magana akan cewar ya Salim sai magana aure, ya ce mishi ba yanzu ba. To ni ma ya kira ni ya ji daga bakina. So abin da na faɗa mishi kenan. Na ga amma har yanzu kina ɗaukan maganan kamar wasa. Na ce miki ki mai da hankali ki yi saukan nan, amma gabaki ɗaya kin ɗauka har yanzu kamar abin ba ma da gaske nake yi ba. Abin da na lura kenan.
Yanzu dan Allah ya idan mun yi aure saukan nan ba zan iya ta a gidana ba. Ai na ga miji yana koya matarsa karatu ko?
Wannan duk daban, amma a ce yanzu ki yi tun kafin ki shiga gidanki ya fi akan a ce wai sai bayan kin shiga gida. Yanzu idan bayan a ce mun yi aure ne, ina nake da lokacin da zan zauna misali in riƙa tsayawa ina koya miki karatu? Ni ma ina da abubuwan da zan je na yi, ko ba haka ba?
Kaga shi kenan. Ku je ku yi abubuwan da za ku yi, mu ma muna da abubuwan yi, ni kaga tafiya ta.
A haka za ki ce? Rumaisa! Rumaisa! Kai? Shikenan, je ki.
Mai girma Excellency sir, barka da warhaka.
Yawwa, barka da. Akwai takardar da na miƙo jiya, an baka ko?
Ranka daɗe, ta zuwa nu.
Yawwa, to menene yake ƙasa yanzu kenan?
To Excellency sir, akwai wato primary ta bako da zan fara biyawa.
Yawwa, Chief of Staff, akwai batun gaisuwar gidan Alhaji na Allah. Ina ga mun je kuwa anya?
Excellency sir, ba mu je ba, sai dai ita ma tana cikin jadawalin mu, za mu miƙa, za mu leƙa.
To ya kamata mu leƙa.
Okay sir.
Ba dai wata matsala ko?
Eh to Excellency sir, akwai batun maganan deputy a wannan takardun da kuka yi magana.
A'a, a'a, a'a. Maganganu mun yi ni da deputy, kuma na fuskanci inda ido sa magana ce ta kuɗi. Abin da nake so ka gane, Chief of Staff, ba zai yiwu mu ibi kuɗin al'umma ba muke ba wa mutum ko muke sa hannu ya ibi kuɗin al'umma a je a shashantar da su. Duk lokacin da ya kawo ma irin wannan, ka tuntuɓe ni.
Ranka daɗe,
Idan ka tuntuɓe ni, in abin ya dace a kan jadawalin da aka tsara ne, sai mu yi. Amma ba zai yiwu mu ɗauki dukiyar al'umma muke walakantawa ba dalilin son wani ko ƙaunar wani.
Ranka daɗe, na ga ya matsa ne ko da yaushe na waya, to ni ina ganin me zai hana a sa hannun na wuce, ya matsa ne da waya.
To dan ya matsa yana waya ko ya zo ya saka a gaba yana matsa maka lamba, shi ya ɗauke ka aiki? Al'umma kake wa aiki.
Haka yake.
Wakiltar al'umma muke yi, su suka zaɓe mu. Ba zai yiwu mu ɗauki dukiyar mutane muke shashantarwa a banza a wofi ba saboda ya gyara miyarsa.
Wannan haka yake.
Nan gaba idan ya kawo, tunda dole in abu ya zo takarda, ƙarshe dai sai na sa hannu ko?
Haka yake.
To yana kawowa ka ce ya saman, haka za ka gaya mishi. Ka ce ka samu mai girma gwamna, in ya ce maka eh, sai ku mun waya ko ku taho tare.
Okay sir.
Ba zai yi ya ɗauko takarda ya kawo maka kuke iban dukiyar mutane ana ban, ba zai yiwu ba.
Okay sir, an gama sir. To ranka daɗe, batun waccan takardar ta wajen mutanen nan da ka ce za ka sa hannu fa.
Wace takarda?
Ta wajen su wato.
O, to, to, ban sa hannu ba ko?
Eh, baka sa hannu.
Magariba ce ta yi, lokacin za mu shiga sallah. Ka ɗauko min ita yanzu sai in sa hannu.
An gama sir.
Na gode.
An gama sir.
Thank you very much.
An gama sir.
Allah taimaki mai girma gwamna, Excellency sir.
PA.
Ya aikin?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Na'am, na ce yanzu na ga SSG ya fita.
To ya fita sai me?
A to ai na ga ya dan fita da sauri ne, sai na ce to dama ina son zan shigo game da wannan bakin da suke so za su.
A a a, ba wanda zan gani. Ka ce ba wanda zan kai ya kai, duba gida zan shiga. Huta na la kakan magana. Ba wanda zan iya gani yanzu. Duk wanda ya zo ka ce na ba su appointment ran Laraba, haka muka yi da kai. Kakkake min haka, ka daina shiga min hanci da kudindine.
Sorry, sir.
Ba wai abin da kake so shi ne zan yi ba, abin da nake so shi za ka yi.
Gaskiya ne.
To ka ce musu ɗauki wannan
Ka je a raba musu.
Ai dan na ga tura nan ne wanda za su sa hannun jari a
Ko ma Yahuda ne, ka ce musu sai ran Laraba, ka ce musu ran Wednesday.
Wednesday.
Eh, ka ce ba za su gani ba sai on Wednesday.
Okay, I will try my best, sir.
Yawwa, thank you very much.
Okay.
Na gode.
Bye bye.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya Wuce da ƙawa.
Tabbas, a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, yadukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon Abu ta su kuleka.
Ku siya.
Uwar gida, lafiya ko kika zuba tagumi?
Mai gida kenan, ai ka san watan azumi lokacin fargaba da tashin hankali na ya zo. Ba na iya gudanar da azumi yadda ya kamata.
Ba ki da labarin Dr. Jamilu, masanin itatuwa da tsirrai, wanda yake bayar da ingantattun magunguna? Da zarar kin yi amfani da magungunansa, za ki iya gabatar da ibadar ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dr. Jamilu Allah ya masa baiwa wajen bayar da magunguna iri daban-daban, domin ƙwararre ne ta kowane ɓangaren cututtuka.
A ina zan iya samun Dr. Jamilu?
Dr. Jamilu na nan a Zoo Road, gidan ɗan Asabe, kusa da ofis ɗin Rarara, ko kuma a kira lambar waya kamar haka.
08035505552 ko kuma 07068564279 ko 08138812277.
Wai mutumi na, ina ka shiga ka ce in je gurin mai aski, kuma ni ka jibge ni a can, kuma ashe ina ka tafi matin wata kuma wai?
Guy, you no go understand o. Yadda gani hakan nan, kai dai kawai kama ƙyale ni kawai. A ka ƙyale ni, baka san me ke damuna ba. Da na ce ma ka jira ni, ai na san dalilin da yasa na ce ka jira ni. Kaga ina za mu je yanzu?
Ka gaya min dalilin mana, ni abokinka ne, ya za ka ɓoye min abin da
Sai ka ji, sai ka ji.
Abu ba ka iya gaya min ba.
Kai, Suleiman, ka fiye wannan. Waccan Rumaisa ce wallahi.
Me tema?
Kai dai ba na son ma ne magana.
Me tema da me sani?
Habba ma na son na yi magana a kai. Kaga mu je da Allah, that's a story for another day.
Allah Allah kai Allah aboki ba friend, ka gaya min mana. A ba me za ka ɓoye min?
Suleiman, to magana ce akan auren mu, ka gane, Daddy ya bujiro min da magana, ni kuma na bata sharaɗi, na ce gaskiya sai ta yi saukarta. Ba yadda za a ce ba ta yi, amma dai ba wai maganan tona asiri ba, ko izufi 10 fa har yanzu magana dai kai ka san ni, ka san ya nake. So a haka kuma kake tunanin za mu yi aure da ita kuma mu zauna daidai? A ka san ba zai yi ba.
Haba Hamid, kai ma gaskiya dai kana da wani tsatsauran ra'ayi wallahi. Haba, ina laifi izu 10 nan ta yi shi, za ta ishe ta yi sallah har wannan za ta ja. Amma kuma ka zo ka ce kai lalle sai ta yi sauke ta yi izifi 60.
Kaga Suleiman, ba wai musawa nake ba, in izifi 2 ne ya ishe ta yi sallah, amma kar ka manta rayuwa za mu yi kuma 'ya'ya za mu haifa, ko ba haka ba?
A gidanka za ta kai ka koya mata.
Wata ran za su Ina na ga lokaci? Kai kana gani yadda muke struggle a school da sauransu to.
Ya ina ka ga lokaci? Za ka samu time, ka samu time ba.
Haka kake gani yanzu Daddy ma maganan ma fa fita zan yi, zan tafi Oxford. Kana tunanin ɗaukar ta zan yi mu tafi, ko a can kana tunanin zan samu time ɗin da
Yanzu kuna yin auren za ku tafi Oxford ɗin?
Wala Allah ma kafin ma na aure.
Ai ba zai yiwu ba.
Kai dai kawai ka bari kawai. Ai ba za ka gane wa ma Suleiman, da kake ta wani maganan kana ta son ka ji ba a si da me. Tsaya ka ji. Suleiman, idan yanzu muka yi aure misali da yarinyar nan, kar ka manta fa tsakanin ni da iyayenta. Who do you think have power more? Ba iyayenta ba?
Iyayenta.
To, yanzu idan su ba sa tilasta mata su yi, how do you think yanzu bayan mun yi aure zan ce Rumaisa ɗauko littafi mai karatu?
Iyayenta.
Ko haka ne gaskiya dai.
To ka gani, kuma ba ma ni nake dubawa ba, maganan yara future ake hange.
Gaskiya ka yi zurfin tunani dai gaskiya dai.
Misali za su je islamiyya, za su dawo, mami kaza, koya mana kaza, in bata iya ba me za ta ce musu?
Gaskiya dai.
Ban iya ba.
Gaskiya dai haka ne, haka ne gaskiya. Da ka yi tunani gaskiya.
To ka gani.
Kuma ka gani ban hango wannan ba wallahi.
To shine.
Sai ba sai yanda ka faɗa.
Ai kai din ne gaba ɗaya wani lokacin.
Mu je kawai, kawai mu ci gaba da tafiya.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah.
Albishirinku rigiji gabci ga shirin Sarkin Dala.
Ni ɗan jarida ne, saboda haka aikin al'umma nake yi.
Sarkin Dala, sarauta, siyasa, kasuwanci,
Na sani ai.
To kuma in suka garin Alhaji ba za su saurin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ciniki da aka yi tun da fari ba ma ciniki ne na gaskiya ba. Wannan kotu mai alfarma ya kamata ta rushe wannan ciniki.
nishaɗi, makirci,
Ya za a yi ka ce ba na son ka, kai ma ka san ina son ka, don Allah me haka?
faɗi tashi,
Iro!
Na'am Jummai, kina ina ne, menene ne?
zamantakewa.
Ya rinka cewa Zara babba kin ga da Zara ƙarama ko mamma?
Kai dai ke dai kasance da shirin.
Wasan kwaikwayon Sarkin Dala.
Ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Tangaran fulanin dala, dubu jiran mutum ɗaya, dirin babban motsi.
Oh my God. Who's calling me in the middle of this night? Ah.
Hello?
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 Haba dan Allah dan Allah. Ko ku da nake kira amma kana gani na san baka daga ba ko?
To me yake son ce miki?
Ban gane me kake so ka ce min ba.
To me yasa kenan? Do I look cheap to you? Do you think I look so cheap to you that wai har ni ne wai zaki mun abu in tsaya ina miki magana, in ce ki tsaya ina kiran ki ina Rumaisa Rumaisa, zaki tafi ki share ni ki bani a wuri?
Wai abin nan ku ne na ga wani iri da kai da yayanka ga baki ɗaya kun zo kun saka ma a damuwa ni da yayata.
Wace irin damuwa? Dan an gaya miki gaskiya shine za ki ce an saki a damuwa?
Haba haba ya mai. Saukan nan fa za a iya yin ta koyaushe ne fa. Kuma na gaya mata ko in aka yi aure ma ai ana shiga irin islamiyya na matan aure, sannan kuma mijina yana koya matan shi karatu, haka aka yi saukan nan fa.
To, banda ni ba haka tsari na yake ba. Kuma kin ji abin da na gaya miki already. Idan za ki yi karatu, ki yi karatu. I'm repeating myself. So you have to listen to me carefully. Wallahi ba ta yadda za a yi wai a ce mu yi aure ba ki yi wannan saukar kamar yadda na ce miki ba. Ba ta yadda za a yi haka ta faru. Ai tun daga yanzu ne ake iya a gane cewar misali ana soyayya kafin a aure ake iya gane cewar namiji na da fawan da zai ba da umarni ga matan da zai aura. Ta yaya? Tun daga yanzu kafin ma mai aure ina cewa ki kina min musu, kina min gardama, kina cewa ke ba yanzu ba.
Haba ya mai, yanzu me ya kawo wannan maganar?
Gaskiya ce ta kawo ta.
Ka san ina son ka kuma ko me kake na yi zan yi ai.
Na sani. So me yasa kuma wannan ya gagara?
Ka gani?
Me yasa wannan ya gagara?
Ai na ga za a ɗauki lokaci mai tsawo ne saboda ka ga ba abu ne na wata ɗaya wata biyu ba, shi yasa kawai nake gaya maka haka.
Ke na ba ki shawara na ce mu zauna mu yi tsari, ba zai ɗauke ki sama da shekara guda ba ki yi saukan nan. Ba fa cewa ne ba sai kin yi hadda ba fa. Tunda kin iya haɗa baƙin nan ki yi karatu. So why not ba za ki tsaya ki mai da hankali ki saukar ba? Kwana nawa ne gabaki ɗaya? Kuma ni already na riga I told you I've made up my mind already. Daddy ma ya kira ni ya mun magana kuma ga abin da na gaya mashi. Na faɗa masa cewar sai kin cika wannan sharuɗan. Don abin ma da baki sani ba, he already proposed someone to me.
Kana ji?
Mm-hmm.
Yanzu dai dan Allah ka zo gobe sai mu sake tattauna mu yanke shawara.
Ba idda zan je.
Ke dai ki zauna, ai ke kika yi laifin, ba ni ne ba. Kuma ke na cewa ki abu kika ce ba za ki ba ko sai an jira lokaci. Idan kin gama yanke hukuncin ki da kanki, then you call me and tell me what you've decided. Maybe da safe ki kira ni. Yanzu dare ya yi, kuma gobe ma I have a lot of things to do, so I don't think I have such time to come and meet you. So kawai if you made up your mind.
Dan Allah ka tsaya, kana ji?
Mm-hmm.
Ka yi ƙoƙari kawai ko awa ɗaya ne ka zo gobe sai mu tattauna ka fitar da tsarin da ka ga ya dace.
I told you I won't be coming here even if it's for 10 minutes. I've already made up my mind. Na faɗa miki ina da uzuri ko? So yau na baki lokaci kuma ga abin da kika yi min. Na zo muna magana ga yadda ta ƙare, kuma har yanzu kin kira kina ba da haƙuri. So in kin yanke hukunci da kanki kawai, then you call me.
Tam shi kenan, zan maka magana duk abin da na yanke ya kai.
Yawa, ya da dai ya fi dai.
Shi kenan, hakan yayi?
Yayi. Shikenan?
Eh, shi kenan. I love you. Shi ne kai shiru ka ce wani hu. I love you ko na ce maka.
Na ji ki. Na ji ki ai. What do you want me to say? Eh? Ah, what do you want me to say?
To kai ba ka ce wani hawan ba?
Shikenan. Alright. I love you more. Shikenan?
Thank you. Shi kenan. Ɗan wayan gobe.
To, alright.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi wanda ya tace shirin, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.